Gargaɗin fuskantar ambaliyar ruwa a Najeriya. Sabuwar ministan Tinubu ta ce babu wata doka da ta karya. Taliban ta hana mata shiga wurin shaƙatawa a Afghanistan. Ribadu ya ce satar ɗanyen man fetur ce ta ƙara tsadar rayuwa a Najeriya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Aisha Mustapha. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta yi gargaɗin samun gagarumin ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar sakamakon shirin Kamaru na sako ruwa daga madatsar Lagdo. NEMA ta ce lamarin zai shafi garuruwan da ke kusa da kogin Benue da kuma Niger. Don haka ta ba da shawara a ɗauki matakin gaggawa don kaucewa tafka asara. A shekarar da ta gabata ma dai, an tafka gagarumin asarar da ta haɗa da dukiya da rayukan jama'a sakamakon sako ruwa daga madatsar ta Lagdo ta ƙasar Kamaru. Shugaban hukumar Dr. Mustapha Habib ya shaida wa majiyarmu cewa mahukunta a ƙasar za su fara sako ruwan Lagdon da kaɗan-kaɗan, kuma tuni ya ja hankalin ofisoshin hukumar na jihohin Kogi da Benue da kuma Niger, waɗanda su ne suka fi zama cikin hatsari idan aka sako ruwan. A shekarar 2022 dai, sakin ruwan ya haifar da mummunar ambaliyar ruwa a yankunan. Sabuwar ministan al'adu da bunƙasa tattalin arziki Hannatu Musawa ta magantu dangane da cece-kucen da ake ta yi a kanta na riƙe muƙamin gwamnati a lokacin da take yi wa ƙasa hidima. Hukumar NYSC dai ta zargi Hannatu Musawa da riƙe muƙamin minista a daidai lokacin da take yi wa ƙasa hidima. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar Minista Ede Megwa shi ne ya bayyana cewa yi wa dokar NYSC karan tsaye ce ga duk wani mai yi wa ƙasa hidima ya karɓi wani muƙamin gwamnati alhalin bai kammala bautar ƙasan ba ta shekara guda. Sai dai a cikin wata sanarwar da ta fitar, sabuwar ministan ta bayyana dalilinta na jingine yi wa ƙasa hidima tun a wancan lokacin sai a bana. Ta kuma ƙara da cewa jihar Akwa Ibom aka tura ta yi wa ƙasa hidimar, saɓanin iƙirarin da daraktan hulɗa da jama'a na hukumar NYSC ya yi na cewa jihar Ebonyi aka tura ta. A cewarta, babu inda ta saɓa ma wata doka ko kundin tsarin mulkin Najeriya, kasancewarta minista kuma mai yi wa ƙasa hidima a lokaci guda. Gwamnatin Taliban mai mulkin Afghanistan ta haramta wa mata zuwa wurin shaƙatawa na Band-e Amir da ke lardin Bamiyan. Ministan Tarbiyya da Ɗa'a na Afghanistan, Mohammad Khalil Hanafi, ya ce matan ba sa son saka hijabi a wurin shaƙatawar. Ya yi kira ga malamai da kuma 'yan Hisban ƙasar su hana mata shiga har sai an cimma wata matsaya. Band-e Amir wuri ne da iyalai da yawa kan je, kuma hana mata shiga zai sa da yawa su daina zuwa don shaƙatawar. Hukumar Kula da Wuraren Tarihi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta siffanta shi da wurin da Allah ya ƙirƙira da siffa ta musamman cike da ƙoramai da kuma ƙayatarwa.
Babban mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce matsalar satar ɗanyen man fetur ce ta ƙara tsadar rayuwa a ƙasar. Malam Nuhu Ribadu ya faɗi hakan ne yayin da yake bayyana cewa Najeriya na asarar gangan ɗanyen mai 400,000 a kowace rana sakamakon ayyukan ɓarayin man na ciki da ma wajen ƙasar, duk kuwa da ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na kawar da matsalar ɓarayin man. Ribadu ya yi wannan bayanin ne a lokacin da ya jagoranci tawagar da shugaban ƙasan ya aika su zuwa duba wasu gurare na man fetur da ma iskar gas a yankin Owazo na jihar Abia da kuma Odugwa na ƙaramar hukumar Etche da ke jihar Ribas. Da yake jawabi a gaban manema labarai a ranar Asabar, Ribadu ya ce ayyukan masu satar ɗanyen man da ke fasa bututun mai na kawo wa ƙasa babban naƙasu ta fuskar tattalin arziki, lamarin da ya ce shi ke haifar da tsadar rayuwa a ƙasar. Ribadu ya ƙara da cewa gwamnatin Shugaba Tinubu na damuwa da wannan mummunar ɗabi'a, ya kuma ce gwamnatin ta fara ɗaukan matakai don kawo ƙarshen wannan matsalar. Duka-duka labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawan na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Aisha Mustapha ke cewa mu kasance lafiya.